Masu kallon mu ta Salinga TV da Salinga YouTube channels ɗinmu da kuma duk inda ake kallon mu, musamman masu kallon mu a Zango TV da suke gudanar da shirye-shiryensu a satellite a ƙasar Ghana, wanda Salisu Mai Kankan yake jagorantar wannan tasha. Assalamu alaikum, ina muku kowa fatan alkhairi. Update da Dr. Sani, President na Pi Pro Arewa, ya bayar, kusan zan ce duk wani ɗan Arewa, duk wani ɗan Najeriya ya kamata ya gode ma Allah. Kai, duk wani ɗan Afirka ma da yake jin yaren da aka gabatar da wannan ainihin bayani, kusan minti 32, no, minti 33 da saƙon 20. To kusan in a secondary school ne sai mutum ya biya kuɗin handout. To amma gashi ka same shi kyauta. An gaya maka siyasar duniya da siyasar halin da kuma da halin da kuɗin duniya ke ciki a yau da kuma makomar Pi a gobe. To ba abin da za mu ce ma Dr. Sani, Pi Pro Arewa President, Allah ya saka maka da alkhairi. Wato wayannan mutane suna hana idonsu bacci su yi bahas. Kai kuma kana can kana bacci har da munshari, ko kuma a'a, kana can teburin mai shayi kana hiranka. Su kuma sun hana idanuwansu bacci suna zaƙulo abubuwa wanda za su amfane mu. Amma kai a'a, tunaninka kawai in ci, in sha, in kashe, in yi aure, shi kenan. Sai ka ce abin da Allah ya kawo ka duniya ka yi kenan. Which is kuma ba haka ba ne. Malamai sun gaya mana duk waɗanda mutane suke amfana ƙarƙashin su to suna da falala. Kai ba ka so wani ya amfana a ƙarƙashin ka? Ba ka so? Na saurari wani bayani na ɗaya daga cikin mentors, duk da nakan a yi haƙuri, sunayen suna da yawa, amma kana yawan video, but unfortunate ba ka sa chest caption a sunanka, balantana in riƙe sunan, domin a aiki irin wannan mu an karantar da mu cewa a riƙa ba mutane credit ɗinsu. Wajibi ne ka ambaci sunan mutum wanda za ka sa waƴansu bayanai nasa ko abubuwa haka da ya dangance shi. To amma unfortunate ban san sunanka ba, kuma na kalli bidiyo ɗin ban ga ka sa chest caption na sunanka ba. To in Allah ya sa wannan saƙo ya isa, don Allah za a yi riƙa yin bidiyo kuma kana yin bayanai masu ma'ana wanda sukan ƙara jinjarin mutanenmu, musamman ma akan Pi. Domin duk lokacin da na kalli bidiyon wannan bawan Allah, ni kaina nakan ƙara samun wani ƙwarin gwiwa. Nakan ƙara gazgata kaina akan cewa eh, abin nan da muke yi daidai ne in Allah ya so yarda, ko da bayan ba mu mutane za su amfana. Bari mu ji me yake cewa.
Pi Network yana da 3 by 3. 3 by 3. Wai kai dan uwa, har yanzu kana da kwankwanto game da cewa Pi Network is world financial revolution, wanda yake kuma inevitable, guguwa ce wadda ta taso kuma ba ta dakatuwa? Ok, akwai wasu abubuwa guda uku waɗanda kowane project yana buƙatar ya samu koda ɗaya daga ciki ne domin cimma nasara. Amma Pi Network ya haɗa waɗannan guda ukun gaba ɗaya har ma da ƙari. Waɗannan abubuwan kuwa su ne: na farko, kowane project yana buƙatar community, yana buƙatar kuɗi, sannan kuma yana buƙatar founders masu ilimi ga wannan abin da ake so a kawo. So idan kuna da guda ɗaya, za ku iya samun guda biyun. Amma Pi Network yana da community over 50 million, yana da kuɗi. Wannan dalilin ne yasa na ɗauki ɓangare na KYC wanda ya kawo shi free, wanda za mu fara magana tun daga wannan wurin. Za ku ƙara gane cewa lallai Pi Network da gaske yake, kuma lallai revolution ne ya zo da shi, wanda akan shi ne za mu yi magana. Kasance tare da ni domin shi ne gaba mafi daɗi a cikin wannan bidiyon da zan yi magana a kai. Ku saurara ko kuma ku kalli wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshen shi.
An gaida kai. Haka kazalika na saurari wani bidiyo shi ma na wani member ɗinmu ne na Salinga TV Pi community, shi yana ƙarƙashin community ɗinmu ne. Akwai wani, ina ganin kaman gasa ne aka sa su su yi. Dr. Mira, ita ma ɗaya daga cikin members ɗinmu ne kuma exco ne a Salinga TV Pi community, ta ce tana so waɗanda suke cikin community ɗinmu mutum ya yi bidiyo ya faɗi alfanun da ya samu a cikin community ɗinmu na Salinga TV Pi. To shi ma na ji ya yi, ba shi kaɗai ba, suna da yawa, sun yi maganganu masu fa'ida da kuma abubuwan da suka Ya canza musu rayuwa shigowansu community ɗinmu. Kuma haka ake so. Da a ce yau ka shiga wani guri da aka mai da kai ɗan fashi ko ɗan caca ko wani abu dai wanda yake is negative to our society, Allah shi kyauta. To gara a ce ka shiga wani guri ne wanda ke ka amfanu, ya canza rayuwanka, ya canza maka tunaninka daga negativity zuwa positivity. Wannan abin da muke ƙoƙarin yi kenan, mu canza tunanin mutane. Ya zama duk abin da kake tunani kawai alkhairi ne. Yaya zan yi in gina wa'yansu al'umma? Yaya zan yi in gina ƙasata? Yaya zan yi in gina yankina ta arewa? Wannan shine abin da muke ƙoƙarin yi kenan. Bari mu ɗan yanko kaɗan daga cikin batutukan mutanen nan mu ji me suke cewa dangane da alfanun shigar su wannan community ɗin namu.
Da farko dai, game da community namu ta Salinga Pi Community, gaskiya ba ƙaramin fahimta sannan kuma ba ƙaramin ƙaruwa ne game da Salinga Pi Community ba. Saboda gaskiya ba zan manta ba, na yi joining ɗin Salinga Pi Community a wata ta biyu shekara ta 2025. A lokacin gaskiya na yi KYC na Pi ɗina. Amma gaskiya ba mun migrating ba. Akasari na riga na yi KYC daga baya, amma na daɗe ba mun migrating ba. Ana nan na yi kwana ɗaya kenan. A cikin kwana na biyun ba ya ɗau kwana 3 ba. Cikin kwana na biyu aka fito da update, aka ce kowa a cikin group ɗin fa aka yi sake update cewa kowa ya je ya yi update password. Ba zai ɗau mintuna ba zuwa mintuna 5 ba za a mai migrate ɗin Pi nashi zuwa wallet. Haka zalika Allah da ikonsa. Na je na update password. Inda na je na update password, ba ɗau mintuna 3 zuwa 4 ba aka min migrate ɗin Pi ɗina zuwa wallet. Na farko kenan. Kaga na ƙaru da community ɗin Salisu Salinga Pi Community, na ƙaru da shi. Sannan in ba don shi ba wannan update password ko kuma dai ta yaya zan yi ma in san cewa ana update password sannan a tura mutum Pi ta cikin wallet? Ban san da wannan ba. Can da na yi joining ɗin community ɗin sannan na ji update ɗin nan.
Shu'aibu Ahmed Usama. Ni kenan na ga bidiyo da ku. A gaskiya bayanai ne da zan yi akan Salinga Pi Community. Gaskiya Salinga Pi Community group ne wanda yake son ya kawo ci gaban al'umma gabaki ɗaya ƙasa Najeriya. A gaskiya an haɗa group ɗin gane da manufofi da yawa, ba don manufofinmu mu kaɗai 'yan group ba. An haɗa manufofi ne saboda ci gaban ƙasan gaba ɗayanmu Najeriya. A gaskiya na yi joining group ɗin gane saboda na ga suna da manufan alheri a zukatansu. Mu ma kuma gashi muna son mu yi alheri amma ba hali. To kaga in aka haɗa ƙarfi da ƙarfe za a samu mafita. Shi sa na yi joining wanga group ɗin Pi Community Salinga TV.
To madalla, ba community ɗinmu kaɗai ba, dukkan waƴansu communities da kake shiga na Pi su ma suna irin wannan aiki. Manufa dai shine a gudu tare a tsira tare. Wallahi pioneers ku 'yan gata ne. Allah ana muku gatan da waƴansu miners ba a yi musu. Domin ba mining ɗin da ake ganin ake ƙoƙarin jawo hankalin mutane cewa su riƙe dukiyansu, su riƙe kuɗaɗensu, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Kamar yadda na faɗa ne a farkon shirin, Dr. Sani ya yi bayani na minti 33 da saƙon 20. Kuma in har za ka daure ka saurari waɗannan bayanai nasa, to ya fi ka je ka saurari kaɗe-kaɗe ko ka kalli fim wanda ba za ma ka amfana da shi ba. Ta wani ɓangare ɗaya, ɓangare guda malamai suna karanto da mu abin da zai ƙara mana imaninmu. Ta wannan ɓangaren su irin su Dr. Sani, irin su Jaja, irin su waye, su kuma suna gaya mana cewa yau idan Allah ya azurta ku da kaza, ga yanda ya kamata ku yi kuma ku yi haƙuri.
Wallahi sai in ce an mana gatan da wayansu ma ba su yi mana ba. Ko a makaranta kake, sai dai haka. Kuma wani lokaci ma sai ka biya kuɗin handout kafin a baka irin wannan ilimin. Amma gashi su Abubakar Sadiq rikicin kuɗi suna kawo mana irin wannan ilimin a kyauta, a sauƙi. Mu gode ma Allah, kuma mu gode musu, kuma mu musu addu'a. Fata Allah shi taimake mu. Muna fata za a ci gaba da kallon Salinga TV ta kowane ɓangare, ana subscribing ɗin channels ɗinmu na YouTube, ana sharing ɗin videos ɗinmu, ana liking, kuma masu commenting, kar ku daina, ku riƙa commenting, domin a cikin commenting ɗinku mukan samu ƙaruwa na ilimomin da bamu da shi. Yes, wani lokaci kuma comment ɗinku yakan zama na madubi ne. In na ce madubi, ƙila mai hankali ya fuskanci inda na dosa. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.